Yadda za ka gane cewa wannan yarinyar tana son ka ne saboda kuɗinka, abin da kake ba ta, amma ba ta son ka. Na farko shine duk lokacin da kake so ka gaya mata magana masu daɗi, kalman cewa "Kai, gaskiya kina burge ni, ina son ki, kaza da kaza", kana so ka gaya mata magana mai daɗi. Ita kuma ma kwata-kwata wannan maganar da kake gaya mata ma baya mata daɗi. You understand? Ko kuma kana so ka kawo wani labari mai muhimmanci, kana so ka ba ta labari, amma tana nuna maka cewa "Kai, bari bari bari, za mu yi magana anjima, ina busy ne, ina wani abu." Kuma kai ka san cewa ba busy take ba. To wannan yarinyar daman ba ta son ka. Kuɗinka da kake ba ta ne shi ya sa har yanzu take tare da kai, amma wallahi ba ta son ka. You understand? Ba za ka gane cewa mace mai son kuɗi ba tana da saurin gimsan duk wani ɗa namiji sai ran da ka yi tarayya ko ka taɓa neman mace mai kyau. I'm sorry, mace mai son kuɗi. Nan ne za ka ji gaba ɗaya duk mace mai tambayan kuɗi za ka ji ba ka son ta, ba ka ƙaunanta. You understand? Duk lokacin da ka kawo wani muhimmin magana, magana mai muhimmanci, kana so ka yi magana da ita mai muhimmanci, za ta nuna maka cewa ita tana busy. You understand? Akwai wani abun da za ta yi, kar ka damu, za mu yi magana anjima. Wato ba za ta baka time ba ku yi magana da ita. In ka ga kuma ta kira ka da kuɗin, tana so ta yi magana da kai, to tana harin wani abu ne, tana so ta tambaye ka wani abu ne. Da zaran ka ga ta fara kiranka a waya, to tana so ta tambayi wani abu ne. Da zaran ta fara tambayan wani abu, ka biya mata wannan buƙatan, to a wannan lokacin ba ta so ta ji muryarka kuma. Ba za ta baka lokaci ba sai lokacin da take buƙatan wani kuɗin kuma daban. Wato a taƙaice tana son ka ne kawai saboda abin da kake ba ta, kuɗin da kake ba ta. Wato soyayyanku, shi yasa na ce duk wanda yake soyayya da mace mai son kuɗi, soyayya na wucin gadi ne, temporary soyayya ne. You understand? Misali mai kyau da za ka fahimci magana na shine Regina Daniel da Senator Ned. Regina Daniel, Senator Ned, mamanta da kanta ta ɗauko shi yarinyarta ta ba shi, ta ce ya aure ta. Kamar yadda ya yi magana ce shi mamanta ne ta kawo ta, ta ce ya aure ‘yarta. Shi kuma ya ba maman 75,000 yen, that is kusan miliyan $75,000, that is kusan yanzu miliyan 50 kenan ya ba maman. You understand? Bayan ya aure ta, duk a lokacin ma baban bai yarda ba, saboda baban ya ce ba zai yarda ‘yarsa ‘yar shekara 19 zuwa 20 ta je ta auri tsohon mutum ba. Ba ruwansa da kuɗinta. Amma da yake baban bai da kuɗi, suka watsar da shi, suka je suka yi amfani da dangin maman suka auri yarinya. Yarinyan halinta bai fito ba sai kwanan nan da yake ta aure shi saboda kuɗi ne. Duk lokacin da mace ta aure ka saboda kuɗi, wallahi sai ta nuna maka. Duk lokacin da mace ta aure ka saboda kuɗinta, saboda kuɗinka, wallahi sai ka zo ka ji a jikinka. You understand? Senator Ned tun da ya fahimci cewa wannan yarinyar tana son shi saboda kuɗinsa, kawai sai ya fara taka tsantsan da ita. Sai ya fara ajiye waƴansu sirrinta saboda me? Yana tunanin cewa ran da suka samu matsala za ta tona mishi asiri ko za ta yi blackmailing ɗin shi, za ta ɓata mishi suna. To me ya faru? Suna samun rabuwa. In fact ba shi ya rabu da ita ba ma, ita ta zo ta haɗa drama, ta zo ta ɗibe kayanta, ta ɗibi kuɗin shi, ta daddaki security na gidan, ta ɗauki bidiyo ta ce shi ya dake ta, ya turo waƴansu mutane su dake ta bayan ta bar gidan. Ta ce ya kashe mutum ma, ya ƙwace filin mutane, ta ce yana mata fyaɗe. Duk yanda zai yi. Dama in mace ta rabu irin wannan, dama ba son ka take ba. In ta rabu da kai, farko abin da za ta yi shine yanda za ta ɓata maka suna saboda mutane su kalle ka mutanen banza, saboda ta nuna maka dalilin da ya sa ta rabu da kai kenan. Ko da dalilin ba gaskiya ba ne, kuma yawanci dalilin ma ba gaskiya ba ne. So haka mace mai kyau take, tana auren ka ne saboda kuma ko da ace tana tare da kai ta aure ka ɗin. Ran a gidan miji in tana chatting da wanda ya fi ka, za ta bar gidanka ta je ta auri wani wanda ya fi ka. Shi ma haka, wanda ya fi ba da kuɗi ne za a zauna da shi. Shi ne kawai. Soyayyanta is about competition. Ba ruwanta da ka aure ta. In ta samu daman da za ta ringa hira da wani wanda ya fi ka, ya mata alƙawarin aure, za ta fita daga gidanka ta je ta aure shi. Shi ne one of the disadvantage na auren macen da ta aure ka saboda kuɗi. Kuskure ne wannan babba. Ka taɓa neman mace mai son kuɗi? To ka ba mu labari a comment section ya kuka ƙarasa, mu ji labari saboda waƴansu ma su koyi darasi. Allah sa mu dace. Akwai littafi guda bakwai na soyayya, dokokin soyayya, soyayyan tazara, yadda ake fahimtar mace, yadda ake gyara kuskurenka. Suna nan, ka min magana a WhatsApp, zan maka magana in gaya maka price ɗin littafin. Allah sa mu dace.